Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tarbi ɗalibai 150 da gwamnatinsa da ɗauki nauyinsu don yin karatun digiri na biyu a ƙasar Indiya. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a zaɓen 2023, Nasiru Yusuf Gawuna, ya haɗu da jagoran Kwankwasiyya a filin ɗaurin auren hadimin jagoran Kwankwasiyyan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗarbi ɗalibai 150 da gwamnatinsa ta ɗauki nauyin karatunsu domin yin karatu digiri na biyu a ƙasar Indiya. Ɗaliban wadda suka yi karatu a jami'ar Sharda sun dawo gida bayan kammala karatunsu a fannoni daban-daban. Gwamnan tare da mataimakinsa, jami'an gwamnati sun tarbi ɗaliban a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Daga bisani an shirya musu wani taro na musamman a fadar gwamnati domin murnar nasarori da suka samu. Yayin da yake magana wajen taron, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana farin cikinsa da alfaharinsa da nasarori da ɗalibai suka samu. Ya yaba musu kan jajircewansu, inda ya ce nasarorinsu nasarar jihar Kano ce baki ɗaya. Na yi matuƙar farin ciki da ganin waɗannan ɗalibai sun dawo gida da sakamako mai kyau bayan yin karatu a ɗaya daga cikin manyan jami'o'i a Indiya. Wannan babban nasara ce ga Kano da kuma gwamnati na, inji gwamnan. Gwamna Abba ya ce ɗaliban da suka karanci fannin injiniyanci da likitoci za su samu aiki kai tsaye. Sauran ɗaliban kuma ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta yi aiki tare da masu zaman kansu don samar musu da ayyuka da damar amfani da basiransu. Ya yi kira ga ɗalibai da su zama jakadu na gari a jihar Kano tare da bayar da gudunmawarsu wajen ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Gwamnan ya kuma gode wa iyalan ɗaliban kan amincewarsu da gwamnati tare da yabawa tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso bisa kaddamar da shirin tallafin karatu zuwa ƙetare. Ya ce mutane da dama, ciki har da wasu daga cikin kwamishinoninsa, sun ci gajiyar shirin a baya. An kammala taron ne inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba kowane ɗaliban kyauta ₦50,000. Ɗan takarar gwamna ƙarƙashin inuwan jam'iyyar APC a jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna ya haɗu da jagoran Kwankwasiyya a masallaci wurin ɗaurin auren hadimin Kwankwasiyyan, wanda ya ja hankalin mutane.
Yau dai ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ga kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Gawuna, Allah ya dawo da kai gidanka na gaskiya. Dama mun san ɗan gidan tarbiyya ne. Allah ya dawo da kai gidanka na gaskiya. Ɗan gidan Kwankwasiya shine gidanka na gaskiya. Allah ya dawo da kai. Allah ya raba ka da gaya, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.